Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin 15 ga watan 4 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku yi cewa mai shekaru 63 ya kashe mahaifiyarsa mai shekaru 100 akan kuɗin manja. A madadin ya ƙarasa rayuwarsa da abin kirki, wani mutum ya kashe mahaifiyar nasa ɗan shekaru 63. 'Yan sanda sun kame shi, suna ƙoƙarin ɗaukar mataki da kuma yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata, inda suka buƙaci al'umma su guji son zuciya tare da aikata mummuna a cikin ɓacin rai. Wani soji ya hallaka budurwarsa mai juna biyu saboda ta yi ciki ba da shi ba, ya yi mata dukan tsiya tare da hallaka ta. Rundunar soji ta tabbatar da lamarin, yanzu haka ana ƙoƙarin ɗaukar mataki. An kuma yaɗa cewa ana zargin sojan dama tsohon ɗan ƙungiyar Boko Haram ne. Haka zalika an bayyana cewa ana nan ana gudanar da bincike, za a ɗauki mataki daidai da laifin da ya aikata. Farashin wasu kayayyaki kamar shinkafa, sukari, fulawa, taliya da kuma indomi ya fara sauka a faɗin Najeriya. Wannan ya biyo bayan karyewar darajar dala da kuma farfaɗowar naira a kasuwannin canji. Ana sa ran nan ba da daɗewa ba farashin kayayyakin abincin za su ci gaba da faɗuwa ƙasa warwas, inda aka bayyana cewa kullum naira na samun tagomashi akan dalar Amurka. Haka zalika gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce yana yin dukkan wani mai yiwuwa ganin cewa an sauko da farashin kayan abinci a faɗin Najeriya baki ɗaya, inda ya ƙara yaba wa 'yan Najeriya da irin haƙuri da kuma jajircewa da suka yi da ba shi dama na ganin cewa an ba shi ɗan lokaci an sauko da farashin kayan abincin nan, inda ya bayyana cewa gwamnatinsa tana nan tana ƙoƙari ganin cewa ta sauko da farashin kayan abincin a faɗin Najeriya. Masana dama masu fafutukar kare muhalli na ganin za a iya rage tsananin zafin da ake fuskanta a arewa ta hanyar dasa bishiyoyi. Jihohi da dama, ciki har da Kano, Abuja, Borno da kuma Yobe, na fuskantar matsalar tsananin zafi. Haka zalika ta yi hasashen za a fuskanci tsananin zafi mai mawuyacin hali. Hukumar ta ce tsananin zafin zai iya janyo shanyewar ɓarin jiki. Haka zalika ta gargaɗi al'umma, musamman ma masu kwanciya a cikin ɗaki, ganin cewa yadda zafin zai ƙazanta, musamman a wannan jihohi da aka lissafo, Kano, Borno da kuma Yobe da kuma babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Haka zalika ta ce tana duba yiwuwar kafa bishiyoyi a sassan arewacin Najeriya domin rage raɗaɗin zafin baki ɗaya. An fara zaman fargaba a Kano yayin da ake shirin gurfanar da Ganduje a gaban kotu. Ta ƙarshen makon nan ne dai siyasar Kano ta fara ɗaukan zafi kan wannan shari'a. Ganduje, matarsa da wasu mutum biyar za su gurfana gaban kotu kan tuhume-tuhume, inda aka bayyana cewa ana zargin Gandujen ne da mutane biyar ɗin da cin hanci da rashawa tare da mallaka kamfanonin gwamnati ga iyalansa. Haka zalika an bayyana cewa ana zaman ɗarɗar a faɗin jihar Kano ɗin yayin gurfanar da Ganduje a gaban kotu. An ce dai za a gurfanar da tsohon gwamnan Kano ne a ranar 17 ga wannan wata da muke ciki a gaban kotu domin ansa wasu tambayoyi domin wanke kansa a wasu zarge-zarge da ake yi masa. Hukumar EFCC ta ce kuɗaɗen da take zargin an sace a ma'aikatar jin kai a mulkin shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, ta ce daga kuɗin akwai na tallafin corona da sauransu, kuma an nema an rasa. Ba sabon abu ba ne tuhumar manyan jami'an gwamnati da sace kuɗin ƙasa a Najeriya. Haka zalika an bayyana cewa ana nan ana gudanar da bincike, kuma za a bayyana muku abin da aka samu a cikin binciken da ake yi da zaran an kammala binciken. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta faɗi yadda za ta yi amfani da kuɗaɗen da za a samu sakamakon cire tallafin wutar lantarki a faɗin Najeriya. Sai dai al'ummar Najeriya na kokawa ganin cewa suna fuskantar tsadar rayuwa. Sannan gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ƙara bayyana cewa za ta cire tallafin wutar lantarki. Hakan ya sa 'yan ƙasar cikin wani zulumi tare da firgici, yayin da suka ƙara cewa wani irin hali za su shiga ganin yadda ake matsanancin hali.
Musamman ma da ƙasar ta tsinci kanta a cikin matsanancin rayuwa. Haka zalika ta buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya duba yiwuwar sassautawa 'yan ƙasar, ganin cewa ba cire tallafin wutar lantarkin ba, inda suka bayyana cewa tun da aka cire tallafin man fetur a Najeriya, ƙasar ta shiga cikin wani hali tare da samun hawan farashin kayan abinci. Ƙungiyar NLC da TUC sun cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashi da suke so gwamnati ta biya ma'aikata. Haka zalika sun bayyana cewa sun sami matsaya tare da su da gwamnatin tarayya, inda suka bayyana cewa gwamnatin tarayyan ta cimma matsaya ganin cewa an sasanta rikicin tsakaninsu. Gwamna Dikko Radda na Katsina ya bayyana alƙawuran da ya cika wanda ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe. Haka zalika ya ƙara da a cikin alƙawuran da ya ɗauka akwai magana kan zaman lafiya da kuma samo tsaro, inda ya bayyana cewa in sun fara samo bakin zaren samun tsaro a jihar Katsina, ya ƙara buƙatar 'yan jihar Katsina su ci gaba da taya shi da addu'a ganin cewa ya sauke nauyin da yake kansa, inda ya bayyana cewa musamman 'yan jihar Katsina sun yi matuƙar ƙoƙari, musamman ma a cikin watan Ramadana, yadda ya ga ana gudanar da addu'o'i a lunguna da saƙo a faɗin jihar Katsina, inda ya bayyana cewa Allah ya karɓi addu'o'insu ganin yadda suke samun nasara kan 'yan ta'adda a lunguna da saƙo. Malam Nasir El-Rufa'i ya jira jihar Borno, ziyarar ta jawo cece-kuce yayin da ake jita-jitar yana shirin sauya sheƙa. Haka zalika al'umma dama sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda Malam Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya ziyarci jihar Borno. Wannan ziyarar ta jawo cece-kuce yayin da ake hasashen El-Rufa'i zai sauya sheƙa. Wani ma'abocin Twitter ya ce mai jiran gadon mulkin Najeriya ne ya shiga jihar Borno, inda al'umma dama suke bayyana cewa ga sabon shugaban ƙasar Najeriya. Dakarun sojojin Najeriya sun ragargaji 'yan ta'adda a Zamfara. Tsagerun mutum 12 ne aka aika inda ba a dawowa. Jami'an tsaron sun kuma ƙwato tarin makamai a hannun masu tada ƙayar bayan. Haka zalika an bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kuskus da gwamnan jihar Zamfara, inda ya bayyana mata cewa yana cikin matuƙar wani irin jin haushi ganin yadda ake kai tsare harare a jihar Zamfara, inda shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana cewa zai ƙara wa jihar Zamfara jami'an tsaro ganin cewa an yaƙi 'yan ta'addan a lunguna da saƙo. Ana dab da dawowa daga rakiyar man fetur a Najeriya. Wani kamfanin Najeriya ya kammala gina sabbin gidajen mai guda huɗu na iskar gas ɗin CNG. Kamfanin ya ce yana so ya karya farashin man fetur a ƙasar ta hanyar sayar da man CNG cikin sauƙi. Haka zalika ya bayyana cewa nan ba da jimawa za a fara gudanar da ayyukan ganin cewa man fetur ɗin ya fara zama sai mai hannu da shuni. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya damu da matsalar tsaro, musamman ma a jihar Zamfara. Tinubu ya yi kuskus da gwamna Dauda Lawal Dare kan matsalar tsaron, inda ya yi masa alƙawarin ƙarin jami'an tsaro domin daƙile harin 'yan ta'adda faɗin jihar Zamfaran baki ɗaya. Isra'ila ta yi magana kan harin da Iran ta kai mata. Mahukuntan ƙasar ta duba yiwuwar ɗaukar matakin da ya dace. Iran dai ta kai harin ramuwar gayya ne kan Isra'ila, inda ta harba makamai masu yawa. Haka zalika shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce babu ruwan ƙasarsa ganin cewa sai dai jawo Isra'ila kunne kan wannan harin, amma Isra'ila ta yi kunnen uwar shegu sai ta kai hari a ƙasar Iran ɗin, inda ya bayyana cewa ba za su tura sojojinsu zuwa ƙasan ba. Haka zalika ya bayyana cewa tunda sun ja musu kunne sun ƙi su ji, wannan harin da Iran ta kai musu babu abin da zai faɗa kai face Allah kawo zaman lafiya. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya nemo mafita ga wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki. Idris ya ce abin da akwai shugaban ƙasar Najeriya.